Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 14 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ko kayan da ta saka tana mai mika mata yarinya, wadda ta kama hannu ta sanya a bakinta tana ƙosa. Rungume yar ta ta yi tare da cewa, "Allah ya raya min ke Fadimatu Sajida." Wannan suna shi Aisha ta raɗa ma jinjirarta saboda sanda take ma suna. Kwanaki 3 inna tana gyara Aisha da Sajida kafin ta haɗa 'yan kuɗinta ta je kasuwa ta siyo mata kayan jinjira. Tunda da iya zani kaɗai ake naɗe 'yar. Ana yi gobe suna, Usman ya zo. Bayan gaisuwa ya ce musu da kyar ma ya gane gidan dama. Sannan ya samu ƙarin karatu ne a ƙasar Indiya, saboda haka shine ya zo ya mun sallama zai tafi. Sannan ya ɗauko kuɗi masu kauri ya ba Aisha. Kuka ta sanya mai ta ce ai ba ta gani. Wanda hankalin Usman ya mugunta shi a ranar ya ɗebe ta suka je asibiti. Sosai likitan ya ce mata faɗa yana yaya za ya bar ta haihuwar fara ta yi a gida, ai gashi nan dama idanuwanta ba lafiya ne da su ba. Gashi nan jijiyoyin sun rufe. Ya rubuta musu magani tare da shawarwari, sannan ya ce insha Allah ganin ta zai dawo. Usman bai bar gidan ba sai da ya sai ragon suna, sannan suka yi sallama. Inna tana ta mai godiya. Ranar suna har da gayyan makota ke zuwa ganin shegiya a cewar su. Musamman da suka ga Sajida mai kyau sai suka ce ai dama shegu suna da kyau. Sai da inna ta yi musu cin mutunci sannan suka bar gidan. Haka inna ta ci gaba da kula da Sajida da mahaifiyarta, wadda rabin rainon Sajida yana hannun inna. Yarinya mai haƙuri, ba ta kuka ko da ta ji yunwa. A hankali a hankali Sajida ke girma har aka yaye ta. Tana da shekara 1 ta soma tafiya. Sai dai ba ta fita ko ƙofar gida saboda ta fita yara ke korota. Suna cewa ba za su yi wasa da yar iska ba. Wannan ta sa yarinyar ba ta fita ko nan da can, kullum tana gida wajen inna da ummanta suna mata wasa tana bangala dariya. A haka rayuwar Sajida ta taso, ba ta da kawa, ba ta da abokin wasa sai mahaifiyarta Umma da kakarta inna, wadda ta ɗauki son duniya ta ɗora Sajida, domin inna Habiba ba ta haɗa son Sajida da na kowa. Dan sai na ce gatan da Sajida ke gani wajen inna har ya fi wanda Aisha ta gani. Sajida ta taso da wata irin nutsuwa da rashin son magana. Tana da nutsuwa sosai, sai dai in ka taɓo ta ba ta da kunya ko kaɗan. Tana da wani irin kyau mai tsayawa a zuciya, wanda tun tana shekara 5 mutane ke tanka kyawun da Allah ya bata. Sai dai inna tana mata addu'a kullum saboda sharrin bakin dan adam. Tuni inna ta kai ta makarantar boko, domin wannan karan inna ta ce insha Allah sai Sajida ta sami ilimi mai kyau, ko da za ta yawo tsirara. Sajida ba za ta yi zaman jahilci, ilimin zamani sai ta same shi. Aka sa ita ma yarinyar tana da ƙwaƙwalwa, domin tun tana aji 1 take ɗaukar na ɗaya a cikin ajin su. Ta ɓangaren ilimin addini ma ta mayar da kai sosai, ba ta wasa wajen ba da hadda Alƙur'ani. Lokacin da suka zana jaraba fita daga makarantar firamare, Sajida ta soma zama budurwa. Domin tubarkalla tana da cikar halitta, tana da diri mai kyau wanda yake da fusga hankali. Tuni na ta je kasuwa ta siyo mata kayayyaki ƙanana har da su rigan mama, wanda sai da aka kusan dukanta ta fara sawa. Lokacin da jarabawar su ta fito sai ta ci makarantar kwana, amma sai na ta ce ba za ta je ta kwana ba, a nan gaban su wajen Tal'udu ta samu makaranta mai sauƙin kuɗi ta science ta saka ta, saboda na lokacin tana tuyar wainar shinkafa da safa a nan bakin titi jakin ɗin Tal'udu. Wannan ta sa ta ji daɗin saka Sajida a nan makarantar saboda za su dinga dawowa gida tare. Cikin rufin asirin Allah Sajida ta soma zuwa makaranta. Ranar farkon ta a JS1 ta fara period. Uniform ɗinta ga su farare. Bayan an tashi daga makaranta ne ta kula, nan ta dinga kuka, duk tsoro ya cika ta kada ta je gida inna ta dake ta. Ganin shiru shiru bata dawo ba har inna ta kammala tuyar. Yasa hankalin inna ya tashi. Nan ta shiga makarantar ta shiga aji aji tana dubawa, ba ƙaramin wuya inna ta ci ba kafin ta hango Sajida raɓe a tsakanin benci tana kuka. Salati inna ta saka tana tafa hannuwa kafin ta janyo Sajida tana faman surfa faɗanta, wanda har yanzu da sauran shi. Dan ubanki dama kina aji, yau a garin neman ki saura kaɗan mota ta taka min kaina. Kare bayan ta ce da hannuwanta tana kifta idanuwa na rashin gaskiya. Tsamin na ta da ranta tana bin Sajida da kallon toma. Gefe guda na zuciyarta na lugudan fargabar kada wani ne ya lalata mata jika. Menene na ga idanuwan ki jajir kamar wadda ta ci kuka, lafiyar ki dai Fatsuma?
Da yake haka take faɗa mata. Hawaye ne ya zubo mata a fuska, sannan ta ce, "Wallahi na ban yi komai ba, kawai na ji marata na min ciwo, sai jini na ga yana fito mini." Ta faɗa tana juya mata baya tana ci gaba da kukan da take. Buɗa inna ta sa tana mai riƙe Sajida cikin raha ta ce mata, "Yoke yan banda halin gidadawa irin naki baki san jinin al'ada ba? Mu kanmu da ba mu yi karatun allo. Mu kanmu da ba mu yi karatun allo mai zurfi ba muka sani, bare ku 'ya'yan zamani. Wuce mu je gida ki gyara jikinki, ai lafiya ce." Haka inna ta bata dan kwalinta ta daura suka fita. Inna na faman bambame inda ta zauna masu gadi sun rufe da ita fa. Har suka je wajen kayan wainar tana bala'i. Haka ta ɗibi kayan suyar suka hau NAPEP zuwa gida. Da yake Allah ya saka ma wainar ta nasibi. Duk yawan ta ba ta kwance domin kowa yana son wainar inna saboda daɗi da tsafta. Ko da suka je gida tunan mata ta dogara sandarta ta gyara gidan. Abun mamaki har girki tana iya yi. A haka wanda sai dai inna ta je ta tarar ta yi girki. Tun ma lokacin Sajida na zaman gida kafin ta soma fita school. To bare yau da babu kowa a gidan. Sannu ta musu, sannan ta gabatar da abinci. To kewa yake ta abinci, ja'irar yake ta soma girma, ta fi soma al'ada, ta zauna tun a makaranta a aji tana kuka. Mata daura mata ruwan zafi sai ta wanka. Umma ce ta juyo cike da kunya tana cewa, "O ni Aishatu, wato abin nan da ya ba shekaru ba ne, domin Sajida har yau bata cika 16 ba, amma har ya zo mata shekaru 15." Ta faɗa tana laluba fuskar Sajida wadda idanuwanta suka yi fam saboda kukan da ta ci. Umma ce ta dogara sanda ta hada mata ruwan ɗumi ta kai mata ban ɗaki ta gyara jikinta da taimakon yadda Umma ke nuna mata. Wayyo ai Sajida wata tafiya ta koma yi lokacin da ta gama gyara jikinta ta fito tana kuka ta wanke uniform ɗinta. Bayan ta gama ta shanya ta ci abinci ta kwanta, wanda ciwon mara nan kuma ya ƙara mata sallama. Domin a ranar da Sajida ta sha wahala sosai, sai da aka siyo mata magani sannan ta ɗan samu bacci. Washe gari inna ta ce ta zauna kar ta fita makaranta. Da kanta ta shirya, bayan ta kammala suyar waina ta karasa har makarantar. Ta tambayi ofishin mai makarantar, bayan an mata iso ta shiga suka gaisa. Sannan ta fara bashi rahoto akan fashin Sajida, wanda ya rubuta sunan Sajida, sannan suka yi sallama ta koma bakin aikinta. Kwara ta koma gida Sajida ta samu sauƙi, amma da ta ce mata gobe ta je makaranta, sai ta ce mata dan Allah ta bari sai ranar Monday, saboda suna adda Islamiyya wadda za su yi sauka kwanan nan. Haka inna ta bar Sajida a gida ba tare da ta koma makaranta ba. A satin Islamiyya take fita tun safe sai yamma, ranar Alhamis ta dawo da yamma. Wata rana Alhamis ta dawo da yamma gab da magariba tana sauri. Ta zo za ta gifta ta bakin layin su, ta ji wasu matasa su biyu suna hira. Ɗayan ya ce, "Kai Sadan, gafa wani kaya nan ya zo, wallahi waccan yar ta haɗu." Ɗagowar da za ta yi sai ya sauke kansa a fuskar Sajida, sai kawai ya fashe da dariya tare da kallon abokin nasa. "Kuma ai abokina kai ne na wajen huɗu a cewa waccan yarinyar tana da kyau." Yes, tana da kyau, sai dai ba ta da kyan asali, domin mu har yau ba mu san ubanta ba. Kai ana ma fa zargin shegiya ce akan san abin duniyar kakarta ta tura uwarta karuwanci ta samo cikin ta, shi yasa muke zaune a nan, duk wanda ya biyo ta ya ce yana son ta muke ta rashi mu faɗa mai gaskiya. Duk dan mu fita a haƙƙin mutane, domin kuwa ba wanda zai auri mara uba. Ta ji saukar magana a cikin doton kunnanta. Tashin hankalin da Sajida ta shiga ya fi gaban kwatanci. A matuƙar kidime ta karasa gida, kai tsaye zubewa ta a jikin Umma tana riska kuka. Dama inna bata nan, ta je kasuwa Janguza siyo kayan miyan taushi. Wannan yasa gidan ya zama sauran Umma kaɗai sai ita da ta shigo yanzu. A gigita Umma ke mata magana tana lalubarta da hannunta domin jin inda take. "Sajida, lafiyar ki? Me ya same ki?" Duk da ta mata tambayar kusan a jere. "Umar, me yasa tun ina karama mutane ke ce mun ban da uba? Yanzu har ta kai ta kawo mazan unguwa na kora min duk saurayin da ya biyo ni da bakar faɗan magana wai ni shegiya ce. Umma, ina mahaifina yake? Ina yan wanshi suke?" Ta faɗa tana kuka. Shafo kanta ummanta ta yi cikin taushin murya da lallashi ta ce, "Sajida, a kullum idan kin zo min da wannan tambayar nakan ce miki ke ba shegiya bace, ke yar sunna ce kamar kowa, sai dai ba zan nuna miki ɗaya daga cikin dangin mahaifinki ba sai zuwa lokacin da ya ɗiban ma kaina. Inda raina duk saurayin da ke son ki to ya zo wajena, domin ni ce uwa, ni ce uba a gare ki. Idan har ya yarda da hakan, in bai yarda ba shikenan." Ta faɗa tana shafa kan yar tata.
Babu yanda za ta yi da Umma domin uwa ce a gare ta, amma ita kam tana da buƙatar jin ina dangin mahaifinta suke. Kamar yadda yawanci take jin kewarsa a cikin zuciyarta, sai dai babu damar musu ga umarnin mahaifiyarta. Zubar da abin ta yi daga ranta ta shiga sabgar gabanta har inna ta dawo, nan suka ci gaba da abin da ke gabansu. Washe gari ta kama Juma'a, Sajida ta kafe sai ta bi inna wajen tuyar waina tunda sai Litinin za ta koma makaranta. Tun safe ta wanka ta ci gayu ta ɗora farin hijabi akan kayanta. Ita ta riƙe botikin miya suka nufi bakin titi. Napep suka hawo, bayan sun sauka suka ba mai Napep ɗin kuɗin shi. A daidai jakin inda za su tsallaka su shiga rumfar inna ta tuyar waina, wata farar mota ta taho a guje, sai ko ta fallatsa ma Sajida ruwan da ya taru a ƙasa. Da sauri Sajida take duban hijabinta kafin ta daddage ta zinduma ihu. Bayan ta dire bokitin a ƙasa, ta bi bayan motar tana dukan gilas ɗin bayan motar tana "Allah ya isa." Da sauri mai motar ya daina gudu, ya rage gudun motar tare da tsaida motar, sannan ya fito. Har lokacin Sajida tana faman zuba mai Allah ya isa. Matashi ne, bai fi shekara 25 ba, dogo baki mai kyau da shi. Cikin tattausan lafazi yake ma Sajida magana. "Haba ƙanwata, kamar baki da da'a sai ki biyo ni kina zagi na bayan ba a san raina ne miki haka ba." Rike kugu Sajida ta yi ta watsa mai zafafan maganganu. "Inda bara nake yi ai zagi na za kai, amma na riko abin sana'a mu shine zaka watsa min ruwan kwata, to ka je Allah ya isa na." Dafe kan shi yana mai jin yana sara mai, baya son hayaniya bare tashin hankali a rayuwar shi. Muskili ne ajin ƙarshe. Tsura mata idanuwa yana kallon ta, bai ce mata komai ba san da ina ta karaso wajen. "Sajida, lafiya? Ina ta kiran ki amma kin mun banza." Turo baki gaba ta yi tana mai cewa, "Inna, ba shi ba ne ya watsa min ruwa? Kalli fa yanda ya bata mini hijabi na, kuma hijabin makaranta na ne." Tafi na ta yi sannan ta ce, "To sa'an ki ne da zaki dinga mai rashin kunya? Inda wani ne kin san da tuni ya wanke ki da mari." Ta faɗa ba tare da ta goyi bayan Sajida ba. Tsugunawa ya har kasa ya gaishe da ina sannan ya bata haƙuri. Yana yi yana duba agogon da ke hannun shi. "Tashi dan saurayi, kai zan bawa haƙuri, Sajida ba ta da kunya." Murmushi ya sannan ya zaro rafar 1000 mika wa Sajida. "Gashi, sai ki sai omo." Watsa mai kuɗin ta sannan watsa mai kuɗin ta yi saman fuskar shi sannan ta ce, "Kai kuɗi ke gaban ka ba ni ba." Ta ja tsaki ta bar wajen. Ai mai hali baya fasawa. Da sauri inna ta sunkuya tana kwashe kuɗin tana mita. "Ka yi haƙuri samari, me sunanka? Na Allah rabu da Sajida, ba ta da kunya." Murmushi ya sannan ya ce, "Babu komai, ai yarinya ce. Sunana Aliyu Abba dan canji. Idan babu damuwa baba, ina son jikar nan taki, zaki bani aurenta na zo?" Ya faɗa yana dariya. Ita ma dariyar ta yi sannan ta kuma rungume kuɗin tsama a kirjinta. "Me zai hana Aliko? Ina so mana. Ka zo gida ku gana, dan ba zan mata auren dole ba." Dariya ya haɗi da ƙarowai na wasu rafa kuɗin. Nan ta gigice ta hau lafto mai kwatancen. Tafiya yayi yana dariya, ita ma ta juya. To fa tunda ta koma wajen Sajida take mita har suka tashi. Sai da suka koma gida in nake shaidawa Umma komai. Ita kan Umma ba ta magana ba, a ranta ta yi wa ‘yarta fatan alkhairi. A ranar Aliyu ya zo wajen Sajida. A soro suka zauna, tun tana mai shiruwa ta zo tana dariya tana ba shi amsa. Kwanci tashi soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Aliyu da Sajida, duk da irin sukar da ake kai mai in ya fita, amma bai taba juya mata baya ba. Ta ɓangaren karatunta yanzu tana JS2 za ta shiga 3. Shekara guda kenan suna soyayya da Aliyu. Tuni ya kashe inna da kuɗi domin ya ma hana ta fita suyar waina, shi ya ɗauki nauyin ci da shan su har ma da kuɗin makarantar Sajida, wanda tuni zance ya cika unguwa. Na jikar Habiba ta samo mai kuɗi yana kashe musu kuɗi. Sajida ta shiga JS3 lokacin da suke ƙoƙarin shiga SS. Aliyu ya ce wa inna zai aiko a tambayi aurenta. Babu wata damuwa, inna ta amsa mai da zancen. Saboda haka wajen mijin Hansatu Malam Bala mahaifin Aliyu suka je, bayan gashe-gashe aka yi magana aure har ma da saka rana da za su kawo kuɗin aure, wanda inna ta je ta kanas har Rano ta shaida wa 'yan uwanta hakan sai su zo su amshi kuɗin auren Sajida da Aliyu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.